Kamar darasu. Ta tayi ba dare ba rana. A koma a kikis kikis kamar ana darasu. To bari ku ci. Ni dama magana ta nasiha ko wani jan kunne in dai daga bakina ne a wannan gidan ba ku sake jin shi. Na janye ku ci karenku ba babbaka duk abin da kuke so ku yi. Amma dai abin da ya kamata ku sani, abin da ya kamata ku su shiga waɗannan rababbun kunnuwanku da rababbun zukatanku shine kowace shegiya dole ta bar min gidana. Ku nemo kowace shegiya ta nemo mijin a ɗaura mata aure, shin ɗan baro ne, ɗan alewa ne, kai kome ike yi. Ni dai ku bar min gidana. Ku ji na gaya muku.
Ba za ta taɓa sabuwa ba.
To sai ku zo ku da kan ki zo ki haɗu da su da ke da su ku turmushe ni, ai ku uku ne, ku danne ni ku ta duka ku tilasta min.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba za ta kuma taɓa sabuwa ba Alhaji. Ka tarwatsa min rayuwar ƴaƴa? So kake su shiga duniya su zama karuwai? Ka manta ko kai wane ne Alhaji? Kai ba kai ɗauki hukunci akan naka tarbiyyar ba sai ta wa'yansu? To bari in gaya musu ko kai wane ne a can baya.
Au, ta nan kika biyo? Ta nan kika, to ki zo kafin ki faɗa musu ko ni wane ne. Ki zauna ki gaya musu, ni ma sai in gaya musu shin wace ce Saratu, wace ce ita uwar ku Saratu gata, wace ce Saratu ke, wace ce ke, kafin in rufa miki asiri in ɗauko ki in kawo ki wannan gidan. Ki faɗa musu ni ma sai in musu bayani. Ai ranar wanka ba aboyin cibi. Faɗa musu. Sai in gaya musu yadda aka yi na ɗauko ki, daga ina kun ɗauko ki, na rufa miki asiri na kawo ki gidan nan.
Alhaji, ina son magana ta kaɗaici ni da kai. Idan zai yiwu.
A yi a taron daba.
Gudu nake? Ayi. Menene in ka yi? Ayi din. Ayi ban kadar ayi.
Abin ya zo wai tsohuwa ta tashin jirgin sama.
Faɗi. Eh.
Kai. Ke ce, wannan ke ce kangarariya? Sumbuka? Kike yi wallahi tallahi. A'a.
Oho dai ƴaƴanka ne.
Ba ni suka biyo ba, ba ni suka biyo ba. Kai ba za ki ga wannan mai zubin turmin ba ki ko cikin dangin ba kan babu irin wannan. Kuma ki sani ba fa na kore su ciki ba ne wai dan kada in ji wata tsiya daga bakinki. Na saba ji, na saba ji. Saboda haka ki sani daga yau duk na bakinki yayi gigi kika ci gaba da surutu irin wannan, wallahi zan gaya musu wace ce Saratu, daga ina na ɗauko Saratu, zan fayyasa musu yadda aka yi na ɗauko ki daga yawon dandi, daga yawon bariki na kawo ki gidana.
Wai kana to ka buɗe baki mana kawai ka kira su ka faɗa. Kawai abin da nake so kenan. Ka tsaya kana yin wannan? Ai ba zai yiwu ba. Tunda kana ba sa nan sun kai kore sun kuma kana neman ka tona. Tona!
Ba idan ba.
Ni ni kaɗai? Ni ni kaɗai ce?
Ina zuwa. Ba idan ba ko in faɗi a yadda na same ki ne a rawar wanne makaɗi kike wa rawa, yar aishin wanne makaɗi ne a lokacin da na same ki na rufa miki asiri.
Mun yi magana dai ta dai wuce in ba su suke. In su kake so ka gaya wa sai ka kira su ka gaya musu. Ai dai ban faɗa ba.
To ta ga wani magana. Ni in na yi bariki, in na yi bariki ban yi rawar goge ba.
Ni na tona naka? Har kake wani menene? Ni na yi rawar goge?
Kin bugar baliyo a tsine in baki bugar baliyo ba a tsine.
Allah ya isa tsakanina da kai. Tsine, tsine, Allah ya tsine mai ƙarya ni da kai. Ai girman ka riga ya gama zubewa.
Ana rawa yawo habu.
Yawon haɓa a ina?
Ai ke rabu da ni ɗin nan billahi ki kiyaye wallahi ki kiyaye ni.
Rabu da kai, na ki tonan asiri ka yi. Mu yi wa juna dai, ɗinwa.
Mustapha, me za ka zaɓi kuka a matsayin jimamin rabuwa da mahaifiyarka? Alhalin ka san ba shi dace da kai ba.
Abdul, ban yi zaton kukan da nake ya fito fili a cikin zuciyata. A maganar da kake gaya min gaskiya ne, ba abin da ya dace da ni da in dinga ma mahaifiyata addu'a.
Idan haka ne, me yasa ka kasa yin abin da ya dace?
Ba zan taɓa daina iya kuka ba har sai na ɗauki fansa akan wanda suka ma mahaifiyata kisan gilla.
Kisan gilla?
Haka ne Abdul. Na san wanda ya kashe mahaifiyata, kashe ta aka yi.
Waye kashe mahaifiyarka?
Umma, Umma, dan Allah dan Annabi karki mutu. Umma, idan kika mutu rayuwata ta lalace Umma. Duk duniya duk wanda ya rasa mahaifiya ya shiga uku. Idan kika mutu Umma yau na riga na shiga uku, na lalace Umma, wayyo Allah.
Jama'a, maimakon mu tsaya muna kallon baiwa Allah na ya kamata mu taimaka mata mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Yaro ba ta buƙatar taimakon likita yanzu, saboda ajali ya riga ya riske ta.
Inna lillahi.
Sai dai fatan Allah ya mata rahama.
Baba, ina direban da ya kaɗe ta ne? Bai tsaya bane ba?
Da ya tsaya kenan. Ai Alhaji Mani in ya bi ta kan mutum da mota baya tsayawa ya kalli ma kowane ne, ballantana har ya yunkurin bashi wani taimako.
Hasbunallahu.
Baba, ka nufi ka ce Alhaji Mani shine ya bige matan nan kuma bai tsaya ba da motarsa ya gudu?
Alhaji Mani?
Allah ka haƙuri. Allah zai muku sakayya da gaggawa.
Allah baka haƙuri, Allah ji kan mamanka.
Amin amin.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri. Da ido na na gani ya sharo motarsa a guje ya bi ta kan wannan baiwar Allah.
Lallai Alhaji Mani ya cika babban azzalimi. Don Allah ka haƙuri. Ka haƙuri, Allah zai maka sakayya da gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaro, Allah baka haƙuri kaji.
Sani bawan Allah kaji?
Sun ban Allah.
Allah ji kanta, Allah ya mata rahama.
Allah zai maka sakayya da gaggawa. Alhaji Mani, inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Mani ne ya kashe mahaifiyata. Na ɗauki alƙawarin da sai na toshe duk wani jin daɗinsa da wani walwala na rayuwa. Ko da haka ne zai kawo min ƙarshen jin daɗina a duniya.
Bana ji ka zaɓi lokacin da ya dace domin a yanzu kana cikin fushi. Kuma ka ga yanke hukunci a cikin fushi kan sa da na sani.
Daman na riga na kammala duk wani bincike akan Alhaji Mani. Jira nake a kammala zaman makoki na far masa. Don haka daga yau na ɗaura ɗamarar ɗaukan fansa a gare shi kuma ta inda baya tunani.
Idan haka ne, me zai sa in nemi yayana ASP Awwal domin ya kawo matakan tsaro?
No, ba na buƙatar 'yan sanda a cikin wannan tafiyar da nake shiryawa. Zaman da ka gani ina tunani, ba tunanin komai nake ba, tunanin yadda zan yi in je in warga za zaman Alhaji Mani. Tuntuni na riga na kammala komai.
Ta wace hanya za ka bi ka rusa shi?
Kai dai naka kawai ka sa ido ka kalla kawai.
Wai ko kina da masaniyar cewa Abba ya fara kora mana samari a gidan nan? Ta hanyar ce musu su fito a yi aure ko kuma su daina zuwa?
Kad dai abin da Abdul yake gaya mini yanzu gaskiya ne.
Tabbas haka ne. Yanzu menene mafita?
Mafita shine ina ga kawai mu fito fili mu bayyana wa Abba bacin ranmu. In ba haka ba baya bar mu mai zance, shin yaushe gorin da yake mana zai zama tarihi?
Oho, ke ma dai kya faɗa.
Wannan ba ita ce mafita ba. Ina da shawara wanda nake kyautata zaton ita ce za ta zame mana mafita.
Kin ga abin da muke tattaunawa ba ruwanki, bai shafe ki ba. Dan ke baki da saurayi balantana a kore shi. Wannan magana tsakanina da 'yar uwata ce.
Ba matsalar ku bace ku kaɗai, ni ma ta shafe ni. Ku ƴan uwana ne, dole duk abin da ya shafe ku ya shafe ni. Ni na san a kwana a tashi irin wannan matsala ne ma za ta shafe ni. Tunda zan samu miji kuma zan ce zan yi aure, Abba zai iya bijiro min da irin waɗannan abubuwan.
To muna jin ki, menene mafitar?
Abba ma'aifinmu ne, matsayinsa ba zai taɓa canzawa a wurinmu ba, ko da za mu gan shi yana yawo a bola ba kaya a jikinsa. Saboda haka, bijirewa umarninsa ba ita ce mafita ba. Gara mu je mu same shi, mu tambaye shi irin mazajen da yake buƙatar mu zo masa da shi a matsayin mazajen da za mu aura.
Kin ga, ki adana shawarin. Wataƙila ta miki amfani, amma mu ba ta da muhalli a nan, ko?
Wani abin da zai zama mana mafita. Bari ɗauki wannan.
Ma dai ka fiye tambaya wallahi. Ba na so. Eh mana.
Me yake da wannan tsohon daren biki bacci ba yanzu?
Abba, hira muke yi a waya.
Hira? Dawa. Ta mace ce hiras?
Da saurayina.
Saurayinki?
To Abba, zan maka ƙarya duba. Kalla. Da masoyina nake waya wallahi, ba wani ba ne.
Ni kike saurayin naki uwa shi. Ya karo ba.
Hello? A'a wallahi network ɗin ne. To gobe fa. Ka gani fa bana son wannan abin da kake yi. To ni ba ililan ka ba ce? Ah, okay. To shikenan. Ba wani abu. Okay.
Wannan wani irin shaidanci ne haka? Eh?
Abba, lafiya ka shigo cikin irin wannan daren?
Au. Har kin ma iya gane cewar cikin dare ne kenan. Ko?
Abba, ba shedanci ba ne ba fa, ban ga wani laifi a nan ba don na sa kiɗa a ɗakin mu ina rawa.
Wato ke baki ga laifi ba. Ki kura sauti billahi cikin dare, ki dame mu ki damu makota, amma ke baki ga laifin sa ko?
Abba, to in ban sake ba a gidan ubana, ina in je in sa kiɗa in zage ina rawa in ba gidan ubana ba?
Ko? Gidan ubanki ko? Gidan ubanki. Iyakacin abin da zaki faɗa min kenan? Eh?
Abba, ni ban ga wani abin da zan faɗa maka ba fiye da haka. Abba, ya kamata fa a matsayinka na uba bai kamata in ka ga muna walwala muna sakewa ka dinga takura mana ba. Ya kamata kai ma ka dinga jin daɗi a matsayin mu na 'ya'yanka muna walwala, ba wai ka dinga takura mana.
Nishadi. Allah tsine wannan nishadin ku.
Don Allah ka fuskance ni.
Ke, kinga, ba ni da buƙatar fuskantar ki Saratu. Kin ji na gaya miki. Saboda haka zan yi wa Sadiya da Shamsiya abin da suke da buƙata a matsayin yanci. Zan yi masu. Amma ku sani duk abin da ya biyo baya kar a sake a neme ni. Saboda haka ni haka nake, haka kuma zan ci gaba da kasancewa daga nan har ƙarshen rayuwata. Yawwa.
Na ji an ce gobe kiyama za a tambayi iyaye yanda aka yi suka tafiyartar da tarbiyyar 'ya'yansu. To kai kuma irin wannan ce amsar da zaka bayar yanda kai watsi da 'ya'yan?
Saboda su ne su, saboda su kaɗai ne 'yan gata, su ba za a tambaye su irin biyayyar da suka yi iyayensu ba. Ai ga abin tambaya can, sai ki je ki tambaye su wace amsa suka tanada za su faɗa a kiyama idan an tambaye su dangane da tarbiyyar, dangane da biyayyar da suka yi mana. Sannan ni ko kira ki tambaye ni, amma ba ki sani dukkanin wannan hargagin da kuke ba zai canja komai dangane da matakin da na ɗauka ba. Ehe, ko kaɗan ba ni ba sake shiga sabga ɗaya daga cikinsu, walau Sadiyar ko ita Shamsiyar. Kin ji na gaya miki. Kin ga, duwala zuwa ki waje da ɗauke.
Alhaji.
Bar wannan magana duwala.
Alhaji, kar kai haka, yaran nan bai dace a musu haka ba. 'Ya'ya mata ne haka ne. A'a. Duk yadda kake sai ka canza insha Allah. Ni ba zan iya ɗaukan wannan ba. Ha?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malama Shak. Sa'adatu.
To dama ni Sa'a na daɗe da yadda a zuciyata cewar ba zan taɓa jin wani abu mara kyau ko mara daɗi daga gare ki. Saboda ka fata na dai a kullum, don Allah kada ki saki ko da wasa. Na roƙe ki ba don halina ba. Ko matsala zartin kada ki saki ki bari wani abu mara daɗi ya zo kunne na ko idanuna daga gare ki.
Abba, don Allah, don girman Allah ka yi haƙuri idan na yi maka wani laifi akan rashin sani. Wallahi ban taɓa farin ciki da abin da zai baƙanta ma rai ba. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Baki min laifi ba, Sa'adatu. Ƙaunar ki ce ta sanya ma har kika ji ina faɗa miki irin waɗannan maganganu. Sa'a, a irin yadda zuciyata ta karkata zuwa gare ki a cikin 'ya'yan gidan nan kaf, me kike tsammanin zai biyo baya idan na ji wani abu mara daɗi a kunne na ko a idona dangane da ke? Ai na shi kenan kuma na shiga uku.
Insha Allahu ba za ka taɓa jin wani abu mara kyau daga gare ni ba. Zan yi ƙoƙari in dawwama akan tarbiyyar da ka ɗora ni a kai. Ina mai alfahari da samun ku a matsayin iyayena.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, sai na dawo. Eh, a ɗauki Ƙur'ani a karanta, a yi mun addu'a. A yi mun addu'a Allah ya kai ni lafiya, ya dawo da ni lafiya. Sai na dawo. Eh.
Ba ku yi hankalin da za ku gane me nake nufi ba. Tukunna, ku ‘ya'ya mata ne. Duk ‘ya mace tana alfahari da ubanta, kuma duk wacce take ɗakin mijinta wannan ya fi tasiri a gare ta. Uba ba? Ko ji kuke ban san ko menene yake kaiwa ke kawowa ba. Na sani, don kun ga ina yin shiru?
Amma mun fa ba mu muka sa Abba ya zame hannun shi kan maganar mu ba. Kawai ra'ayinsa ne, kuma ya kike so mu yi da shi? Tursasa shi za mu yi ya sauka daga ra'ayinsa ko kuma ya za mu yi da shi?
Shakka uwar tsiwa. Dama na sani. Kina da muhimmiyar rawa da kika taka game da wannan al'amarin. Ke ce ummul aba'isin komai. Haka kawai zai zame hannu daga kanku. Me yasa bai fishi da ƴar uwarku ba? Wato kun ɗauka ban san komai ba. To duk abin da yake faruwa na sani. Shiru ne na samu ku ido. Yawwa, Sadatu. Dan Allah ki taimake ni roƙon Alhaji. Kalmar nan da ya furta na cewa ya cire hannun shi daga kan yaran nan, matsala ce ba ƙarama ba. Dan Allah ki roƙe shi ya yi haƙuri.
Haba Umma. Idan haka ne ba gwara ma mu.
Rufe min baki. Tsiwa tsiya. Uban me zaki iya yi idan aka baki da wannan nauyin a kanki? Kin san mutuncin ƴa mace kuwa? A wajen mijinta ba uba ba ne ba kuwa? Za ki zauna kina mutane wasu surutan banza da na wofi saboda ba hankali ne da ku ba? Sa'adatu, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki bani haɗin kai. Kada matsalar nan ta zo ta yi girma, dan Allah dan Annabi ta yi faɗin da za mu kasa shawo matsayin kanta.
Ba sai kin nemi taimako na ba, Umma. Hakki ne a kaina in roƙi Abba ya yafe ma Sadiya da Shamsiyya laifin da suka yi masa. ‘Yan uwana ne na jini. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin ba shi haƙuri kuma in Allah ya yarda za mu shawo kansa.
To na gode, Allah shi albarka.
Amin.
Dama akwai wani taimako da na zo ka mini. Ina so ka taimaka mini. Na san kuma taimakon nan da za ka min Allah zai taimake ka kuma zai baka lada. Kuma ba haka kawai zan barka ba, ni ma akwai wani hisani da zan maka.
Taimako?
Daman taimakon da nake buƙata shine ina so ka taimake ni ka nuna min gidan Alhaji Mani saboda ƙanin mahaifiyata ne. Kafin ta rasu ta ban mun wasiya akan na je na same shi, amma ban je na same shi saboda mutum ne mai wuyar sha'ani.
To shi yasa nake so in biyo mai ta wani gefe in samu ko zan achieving abin da nake nema a wajen shi.
Gidan Alhaji Mani yana nan baya, kuma taimakon da zan maka, ka fita daga cikin sabga wannan mutumin, don in ba haka ba, ba za ka tsira da mutuncinka ba.
Da a ce ban ma mahaifiyata alƙawari ba, ai da dole zan ji shawarar da kake bani, amma fa kar ka gaji, ina daɗa neman taimako a gurinka. Wai shin me Alhaji Mani ya fi so a rayuwarsa?
Da yake kana ce, zan sanar maka, amma idan yana ce maka mutunci, kar ka nemi taimako. Alhaji Mani dai ya fi son 'ya'yansa a bisa komai a rayuwarsa.
Na gode, na fahimce ka, kuma na gode da wannan gudunmawar da ka bani. Na ma alƙawari zan ma wani isa ne. Eh? Na riga dai duk da na san ka daɗe baka ka ɗan yi haƙuri kai ga wannan ma gaba ɗaya.
To, kuma da wani ihsani.
Sai yaushe?
In kin ga zan koma gida kan Umma ta ce na suna daɗi ko?
Ok, to na gode.
Sai an jima.
To ni ma sai kin gani.
Yawwa.
Insha Allah.
‘Yan mata a dangari, ina zuwa kuma haka da rana kata?
Yawwa sana Alhaji, ina wuni?
Kina lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
To madalla. Ikon Allah.
Zan je gida ne, ai na ga ranar ma kamar ba ta da zafi. Na fita daga gidan ƙawata ne zan je gida.
Hakan? Wannan rana yadda take kuɗa ai bai kamata da ta daki wannan jiki naki ba. Haɓa. Ai wannan ranar mai zafi ce. Idan ba za ki damu ba, har ina ne gidan naku? Ba sai a rage miki hanya ba?
Unguwar da nisa, can cikin kawo ne cikin unguwa.
Eh, to duk ba a nan gizo yake saƙa ba. Eh, zan iya kai ki, amma idan kin yadda zan kai ki har ƙofar gida ko?
Ha Alhaji, ka bar shi, ba komai, kar na wahalar da kai. Bara zan je in samu abin hawa.
Mu je dai, za mu shirya a cikin mota kafin a kai ƙofar gidan dai. Allah na tuban kika abin nan, ai za ki abin nan, bismillah.
To shikenan. Mutumin na da kirki Umma. Ba ki ga kirkin da yawan bayan kika san mun daɗe da sanin juna.
Allah sarki.
Kuma da cewa yau zai shigo ya gaishe ki. Kawai da ce mishi na yi ya bari saboda na ga ana ta buga mishi waya, bana son katse mishi uzurin shi.
Eh, kuma wannan kin yi daidai gaskiya. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa abokin arzikin ki ne.
Amin Umma.
Allah ya sa alheri.
Amin.
Allah ya sa alheri.
Ke waye na ga ya jiki a mota yanzu? Waye?
Na ce ubanka ne. Na ce maka ba a sani ba.
Amma Hajiya, wannan mutumin fa kowa ya san shi fa mugun dan iska ne a garin nan.
Direban guguwa ne. Na ce maka direban guguwa ne. Ina ruwanka?
Ba shi da mutunci, kuma sannan sai a riga barinta tana mu'amala da irin wannan mutanen iska.
Yau na shiga uku. Wannan harkar sa ido, ina dalilin ta da bakin ciki. Kaga za ta samu hutu kenan. Mu ma mu huta. In huta da sai da kuka da yaji.
To shikenan. Amma gaskiya Gaskiya wallahi ni abin da yake mun gaskiya bana jin daɗi wallahi. Ya za a yi mutumin da ba mutunci ne da shi ba, kowa ya san shi a garin nan baya da kirki, baya da mutunci. Dan iska ne ba.
Kai ai mutuncin gare ka. Kai kuma direban guguwa ko?
Kenan.
Ka wuce ka masa wuri kaji.
Ni wallahi umma ban san me ke dami yaya ba, sai ringa wani abu kamar yan dan shaye-shaye.
To wa ya sani ko ya har shaye? Yanzu in ya lallaba wannan mutumin ta hanyar arziki ba sai ya ɗora shi ba hanyar da zai ci abinci mu ci arziki.
Wallahi ko.
Haka kawai ba gaira ba dalili. Ka zo kai ta wannan babba babba kamar gobara. Ina dalili? A dai ci abincin ki rabu da shi. Ni ya ma ruɗa ni wallahi ma na manta lissafi. Ni nawa ma na ce?
Ni ma na mance.
Allah shirya. Za in sake gaba ɗaya dai.
Kin ga dakata, to Allah dakata Sa'adatu. Ki janye bakinki daga wannan magana. Kwata ba zan iya biya miki wannan buƙata ba. Kai ni gaba ɗaya ban san ma dalilin da ya sanya kika shigo kika tsoma kanki cikin wannan sabgar ba. Kin riga kin sani na yi rantsuwa da dukkanin abin da ake rantsuwa da shi, na ce na janye hannuna daga sabgar Sadiya da Shamsiya. Saboda haka ki haƙuri, idan akwai wata buƙata ki nema in yi maki, amma ba wannan ba. Kin ji na gaya miki.
Abba, ina guje maka azabar Allah a ranar lahira yayin da aka tambaye ka tarbiyyarsu. Kamar yadda nake guje musu fishin Ubangiji a yayin da aka tambaye su biyayyar da suka yi maka a matsayinka na mahaifinsu. Kai haƙuri Abba.
Ke da ki da raguwa hankalinki ba?
Kai mahaifinmu ne, kuma dole mu yi maka biyayya.
Sai kika gane haka, ai su ai ba su gane haka ba. Ko ce ba abin ta ga dama take yi ba? Eh, kawai kike magana ya kika ce.
To Alhaji, me yasa ba ka son mu yi hiran a nan gurin? Ko hirar da muke a nan ne bai wadatar ba? Ko kuma a'a dai unguwar ta mu ce ba ta yi maka ba?
Wallahi ko kaɗan. Hasali ma ni daga kalamanki da murmushin da tsayuwar da muke a ƙofar gidanku ina yi ina jin ƙanshin gidanku duk burge ni suke. Kawai dai ina so mu ɗan je dai gurin da ya kamata za mu iya samu mu ɓare mu saki jiki mu nuna wa juna soyayya, ko ba kya buƙatar haka?
To, gaskiya ne Alhaji. Na yadda kana so na. Na kuma gamsu da son da kake min. Kuma ni ma ina son ka. Don haka yanzu ya kake so a yi? Don ni yadda kake so a yi haka zan yi. Ko da ku zuciyata ba ta so, zan tirsasa mata domin in faranta wa zuciyarka.
Allahu akbar. Yarinya mai daɗin hira. Wannan gaskiya ne. Amma zan fi yadda da hakan ne in kika yadda mu je wurin da za mu saki jiki don nuna miki irin soyayya da nake miki.
To, shi kenan Alhaji.
Allah.
Ka gani taka ce? Dan kai ni duk inda ka ga dama na baka dama.
Umma, wannan shine abin da na gani da idona. Kuma ni ba na faɗa miki wannan magana ba ne don ranki ya ɓaci. Na faɗa miki ne saboda mu ɗauki mataki kafin abin ya zo ya ƙazance.
Yanzu ka tabbatar man da irin ƙiyayyar da kake mata. Na tabbatar da ƙiyayyar da kake mata yanzu. Yanzu kana nihin ka gaya min za a je a yi zina kenan da ƙanwarka?
Ba haka nake nufi ba Umma. Ba na fatan haka ta faru akan ƙanwata. Kuma soyayya ce da ƙauna ta sa na faɗi wannan maganar a game da ita. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a barta tana mu'amala da irin waɗannan mutanen marasa mutunci ba. Ba da mutunci wannan mutumin fa.
Abin da nake so da kai ka hita sabgar yarinyar nan. Maza ka ji abin da na gaya maka.
Umma, mutumin nan fa ba mutumin arziki ba ne ba. Amma ki haƙuri, ni ba na yi ba ne don ranki ya ɓaci. Allah ya baki haƙuri.
Wuce ka bani wuri. Na ce ka ɓace man da gani. Ka yi mutum ba ka yi halin shi ba. Allah shirya.
Wannan ita ce buƙatar da na zo da ita a wajenki. Ina fatan zan samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Eh, Malama Sa'adatu.
Na ji bayanin da ka yi, bawan Allah, na kuma gode da kulawarka. Sai dai ina da wata buƙata guda ɗaya a gare ka.
To, Allah ya sa zan iya.
Zan so a ce ka je ka samu mahaifina. Idan ya baka goyon baya, falillahi alhamdu, sai ka dawo mu fahimci juna.
To wannan na ga abu ne mai sauƙi tun da gani ga ki mun fahimci juna. Me kuma sai mun je mun samu wani mahaifinki muna wani bin to ta hanya, eh?
Hakan da na ce maka za a yi shi ne mafi a'ala. Don haka ka yi haƙuri ka yi hakan, ina sauraron ka.
Wannan bayanin da ta maka ba ka'idar gidan nan ba ce, ka'idar Sa'adatu ce ita kaɗai a gidan nan.
Eh, wataƙila ke da yake ke ba 'yar gidan ba ce, shi isa ba za ki san ƙa'idodin gidan ba. Da yake ita 'yar gidan ce, gashi ta faɗa min duk abubuwan da yake cikin gidan.
Kasancewa ta 'yar gidan shi yasa nake sanar da kai gaskiyar al'amarin. Ni suna na Sadiya. Mahaifiyarmu ce kaɗai a gidan nan. Mahaifiyar Sa'adatu ta daɗe da rasuwa tun da daɗewa. Ita 'yar riƙo ce a wajen babanmu.
Kina nufin ki ce min ke ma 'yar gidan Alhaji Mani ce?
Ƙwarai kuwa. Ita ma Sa'adatun haka, sai dai bambancin mu kaɗan ne. Ita mahaifiyarta ba ta gidan nan. Ni kuma da ƙanwata mahaifiyarmu na gidan nan.
Ina ga na samu abin da nake nema.
Me wannan abin da kake buri?
Ah, daman ba wani abu ba ne, ki ɗaga hankalinki, ba komai.
Kada ka damu, ba zai zama cin amana ba. Ba wani abu ba ne dan ka ce kana son ƴar uwata ta ce ba ta yi ba. Ko ba mu dace da juna ba ne. Akwai madadinta. Mai bi ma tana kusa da kai.
Ah, na yi farin ciki da samun wannan dama tawa ta ƙarshe. Gashi ina gode wa Allah da na same ki a wannan lokacin.
Ni ma na yi farin ciki da kai saurin juya zuciyanka zuwa gare ni. Mu samu wuri mu zauna don mu fahimci juna ko?
Mutumi na alkuran sai yanzu na gano irin garabasar da ake kwasa a irin yaran nan na lungu.
Kai!
Ka san wani abu kuwa? Na juya ta dambu taliya da kyar ta karɓi ₦1,000.
Alhaji, ai dama abin da ya sa kenan nake gaya maka cewa ko an yi maka bayani ba za ka taɓa fahimta ba idan ba ka shigo cikin system ba. Da an yi ma magana sai ka fara ai ‘ya'yana, wataƙila sun san ‘ya'yana, abokan ‘ya'yana ne, ƙawayen ‘ya'yana ne, kaza da kaza da kaza. Ita yanzu wannan da ka samu ta san inda kake balle ta san wasu ‘ya'yanka.
Ai baka sani ba. Gaba ɗaya yarinyar da ko hotel da bata sani ba. Da fa na kai ta otal ta kalla ta kalla.
Ƙwarai kuwa.
Ta ce Alhaji nan gidanka ne? Wai ta zaci gidana ne. Na ce a'a hotel kenan. Eh, ha ɗauka ake haya na wani ɗan lokaci.
Alhaji ka yi kuskure. Sai ka ce gidanka ne haka ake.
To ban yi hakan ba. Kuma gaba ɗaya da muka zo za mu rabu da ita na ƙirga kuɗi wuri na guga wuri ₦10,000 na miƙa mata. Abin tausayi ko a samu a sayi wani abu a gida. Yarinyar nan in gaya maka ta ce wuuu ai sai ya mun faɗa a gida. A ce ina na samu 10,000. Ta ce ki ɓoye ki riƙa zara a hankali. Ta ce ina da ƙyar. Na juya yan nan dambu taliya da ƙyar ta aishi 1,000.
To ba a saba ba dama. Ka gane? Shi suka duk abin da za ka yi baka da tashin hankali. Wata ma 5,000 ba ta taɓa ganin shi a rayuwarta ba balle 10,000. Ai daɗin su waɗannan na cikin lungu-lungun kenan.
Ga daɗin sha'ani, ga rashin wayewa, ga kuma wayewar, sannan ba su da matsala. A
Kai da kaza. Ni ma bari in je in ga amarya ta ɗana ta daga ta sai ka ɓata min lokaci kai ta zuba kaman Allah.
Alhaji, Alhaji.
Sai na dawo sai ka ji labari.
A kaga.
Eh, zan rusa musu teburin.
Yau za ka rusa taimaka ka je ka rusa musu ya haka. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Aji Ahmad.
Likita, ina ganin magana Aisha nan fa gaskiya sai dai mu fita da ita Indiya ɗin nan.
A'a, a'a. Ahmad, muna da ƙarin wasu abubuwan da za mu yi wa Aisha kafin mu kai ga wannan mataki.
Har fata kai yanzu ta daina gani. Ni kuma gaskiya ba zan jure ci gaba da ganin ta cikin wannan halin ba.
Ahmad, idan mun gaza sai ku fita da ita wajen mana.
Saboda ina so ka tattara duk abubuwan da ka san kai. Zan fara shirye-shiryen neman biza.
Na ji mana ranka ya daɗe, amma ina buƙatar wata dama guda ɗaya don Allah a bani. Idan na yi, idan ba a dace ba, ni ma na goyi baya 100% duk inda aka ga ya dace a kai Aisha don neman magani, ni ma ina goyon bayan haka. Don Allah gobe idan Allah ya kai mu ku zo asibitin tare da ita.
Kaga, ba ni da niyyar in ƙara gabatar da Aisha a gabanka. Ka gane ko? Amma ba damuwa. Zan kawo ta duk abin da kake buƙatar ka kai a lokacin kuma zan ɗauke ta in dawo da ita.
Na ji na amince da haka yallaɓai, Allah ya kai mu.
Ya Ahmed,
Na.
ni kuwa da na ji ka kana waya ne yanzu.
Kanwata, ban da wani buri da ya wuce in ga cewa idan ki ya buɗe kina gani kamar yadda kowa yake gani.
Ya Ahmad kenan. Ni kuwa gani nake tamkar zan koma ga mahaliccina a hakan. Don ji nake kamar na gama ganin duk abubuwan da zan gani a duniya da idanuwana.
Kar ki faɗa haka. Da zarar na ɗauke ki na kai ki inda an miki aiki, shikenan za ki da gani kamar kowa, kin ji.